Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. A rikice ta miƙe da sauri tana cewa, "Na shiga uku." Ta fice falo ta ɗauko ruwa a firij ta dawo ta ɓalle tana yayyafa mata tare da ambaton sunanta. Kusan minti 2 sannan Murja ta buɗe ido game da sakin ajiyar zuciya, sai kuma ta zabura ta miƙe cikin wata irin gigita ta ƙwaƙwame Asabe tana cewa, "Ki taimake ni Asabe, don girman Allah ki taimaki rayuwata, kada a kashe ni, na shiga uku." Asabe ta yi saurin rufe mata baki tana cewa, "Ki shiru Hajiya, kada ki jaza mana mu duka." Murja ta rufe bakin amma bata fasa kuka ba, kamar wadda aka ce uwa da ubanta sun mutu. Lokaci guda jikinta kuwa kamar wadda ta yi wanka a kogi saboda zufa, tuni fitsarin da ke matsarta ta sake shi ya zubo. Asabe ta ce, "Tun farko na sanar da ke ki natsu, wallahi wallahi kin ji na rantse, muddin kika nuna wata alama ta cewa kin gane aikin Alhaji da manufarsa a kanki, kin shiga uku. Don kuwa ko da ba a aiwatar da aiki a kanki ba saboda lokaci bai cika ba, to zai ɗauke ki daga nan ya sauka da ke gurin tsafin su, a nan za ki rayu har wa'adinki ya cika. Saboda haka ina gargaɗinki ki kula, ko a fuska kada ki sake ya ga sauyi a gurinki. Yadda kuka saba zama ko ku yi raha ku yi hira, ki saki jiki, ni kuma zan gwada taimakonki in gani ko zan iya." Murja kuka take yi, lokaci ɗaya ta firgice, ido ya zuru-zuru, cewa take, "Asabe, ki ji kaina, ki taimaki rayuwata, ba na son in mutu, ban san haka yake ba da ba zan aure shi ba." Sai ta miƙe kamar mahaukaciya tana neman inda ta aje wayarta. Asabe ta ce, "Me zaki?" Murja na kuka ta ce, "Zan kira su Safina in gaya musu halin da nake ciki." Asabe ta ce, "Kada ki kuskura ki sanar da su don akwai matsala. Ki dai ki ci gaba da addu'a kuma ki yi taka tsantsan ƙwarai, ko yaya kika yi kuskure to fa ta shafe mu mu duka." Asabe ta miƙe da niyyar tafiya. Murja ta zabura ta ce, "Ina zaki?" Asabe ta ce, "Makwanci na zan tafi." Murja ta karyar da kai. "Kada ki tafi ki bar ni, tsoro nake ji." Asabe ta ce, "Ina fa sake gargaɗin ki Murja, ki saki jikinki muddin kina son kuɓuta. Ki kwanta, babu abin da zai same ki. Aiki yanzu abar kulawa ce a gurin Alhaji, ba zai so ko ciwon kai ki yi ba saboda muhimmancinki, saboda haka ki sami nutsuwa." Daga nan Asabe bata sake cewa komai ba, ta nufi ƙofa ta buɗe ta fice, ta bar Murja zube a bakin gado, ido jajir, ƙirji na dukan tara-tara. A wannan dare ta ga abin da ake kira bala'i da tashin hankali, da cikinta ya murɗa. Ta shiga banɗaki ya yi sau 10, ko da wasa idonta bai ga bacci ba. A zaune ta kwana tana aikin kuka da tunanin ta yadda za ta iya kwantar da hankalinta, alhalin ta kawo kanta inda alƙiyamarta za ta tsaya. Har aka fara kiraye-kirayen asalatu, sai ga Murja an ɗauro alwalar, an hau darduma, abin da ta daɗe rabon da ta yi ko sallar asuba, yawanci sai gari ya waye take yi, da ta ji ɗan motsi za ta zabura har aka yi sallah. Bayan ta ci gaba da zama tana kiran sunan Allah har gari ya waye tangaran, sai ga Asabe nan ta shigo, ta ga Murja ido luhu-luhu, ga kukan da ta sha, ga kuma barci, ga uban ciwo da kanta ke mata. Asabe ta fusata ta ce, "Ashe baki ji abin da na faɗa miki ba Murja, kina so ki jawo mana bala'i gaba ɗaya. Kin ga yadda kika koma daga jiya zuwa yau kuwa, kamar wadda ta shekara tana jinya, da alama ko barci baki yi ba." Idon Murja ya kawo ruwa ta ce, "Wallahi barcin ya ƙi zuwa, amma ai na kwantar da hankalina, kawai ciwo kaina ke yi ne." Asabe ta ce, "Kowa ya kalle ki zai gane kina cikin damuwa, abinda kuma ba masu a fahimta kenan. Maza ki yi brush, ki fito ki sha tea, ki sha magani, ki kwanta kafin Alhaji ya shigo ki dawo natsuwarki." Ba ta yi musu ba, duk da cewa ita babu yunwa a cikinta, tunda tuni Asabe ta cika mata shi tab da tashin hankali. Da yake an cika dining da kayan breakfast, haka ta daure ta haɗa shayin ta sha. Shi kaɗai ta sha maganin da Asabe ta kawo mata. Ta ce, "Maza ki je ɗaki ki kwanta, ki kulle ma falon naki da makulli.
Don ki samu nutsuwa. Murja ta ce, "To Asabe, na gode." Bayan ta fita ta kulle ta wuce ɗaki ta faɗa gado ta tursasa wa kanta baccin dole, duk da cewa shi ma ɗin ta yi shi cike da mugayen mafarkai. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka ba tana baccin ba, sai bugun ƙofa ne ya tashe ta. A hanzarce ta miƙe don ta tabbatar Alhaji ne. Karo na farko da ta ji tana tsoron haɗa ido da shi, amma gargaɗin Asabe da ya dawo mata nan da nan ta kori tsoron, ta nufo falon ta buɗe. Ai kuwa shi ɗin ne. Duk yadda ta so ta kwatanta yadda take masa ada, wato ta faɗa jikinsa tana shagwaɓa, yau ta kasa. Gani take kamar za ta rungumi ajalinta ne. Ta dai sakar masa murmushi, shi ma ya mayar mata ya haɗa da cewa, "Wani irin barci yau kike haka ne da safe, ko bai ki da daddare ba ne?" Ta rausayar da kai game da cewa, "Na yi mana, kawai yau ɗin ne na tashi da ciwon kai, shine da na karya na sha magani na sake kwanciya." Ya shigo falon yana cewa, "Ayya, sannu, amma ai da kin sanar da ni sai a nemo likita. Ba fa na son wani abu ya same ki da bebi na." Ta kalle shi da sauri ta ce, "Wane bebin?" Ya saki murmushi ya ce, "Wanda muka samu ko kuma wanda za mu samu a nan gaba." Sai ta yi shiru a zuwan kunya ta hana ta magana, nan kuwa zallar tsoro ne ta sake gaskata zancen Asabe. "Ke abu mai muhimmanci ce a wajena, ban taɓa son mace kamar yadda nake son ki ba." Ta lumshe ido, ɗacin maganganunsa na ratsa ta. Mugu azzalumi. Allah ka kuɓutar da ni daga sharrinka. Hakika gargaɗin Asabe ke kewaye ta, amma matsanancin tsoro ne manne a zuciyarta da jikinta. Ita yanzu bata ƙi ya daina zuwa inda take ba kwata-kwata. Sai ya miƙe ya nufi ɗaki yana cewa, "Zo ki haɗa min ruwan wanka, bebi na." A sanye ta miƙe ta rufa masa baya, amma duk jikinta rawa yake. Ranar tare da ita ya wuni, ita kuma ta wuni a razane a firgice, don har sai da ya tambayi, "Yau lafiya?" Ya lura ba ta da kuzari, kuma ya ga duk ta faɗa ta yi zuru-zuru. Ta ce, "Wallahi yau duk ba ta jin daɗin jikinta ne." Yayyayi a kan ya kira likita, ita kuma ta ƙi. Ƙarshe dai da yamma da ciwon ya matsanta dole ta amince ya kira likita, don ta haƙiƙance ba ta da lafiyar. Zazzaɓi ne mai zafi, ga kanta kamar zai rabe gida biyu. Ta tabbata tashin hankali ne ya haifar mata da wannan ciwon, sai kuma amai ta rinƙa sheƙawa. Tare suka dawo da likita, a lokacin Asabe ce a tare da ita tana goge mata jikinta da inda ta yi aman. Likita ya yi aune-aunensa, ya yi mata allura, sannan ya ce, "Alhaji, matarka ai ciki ne ke wahalar da ita." Ya saki murmushin farin ciki kamar bai san da cikin ba, sai a lokacin gaban Murja ya buga, suka haɗa ido da Asabe. Alhaji Jibrin ya ce, "Masha Allah, wata nawa ne?" Likita ya ce, "Ɗan sati 8 ne, wato wata 2." Ya sake murmushi ya ce, "Mun gode likita da wannan albishir." Daga nan ya fice da cewar zai kawo mata magunguna. Alhaji ya bi bayansa, sai Asabe ma ta miƙe, Murja ido cike da ƙwalla. Ta buɗe baki za ta yi magana, Asabe ta ɗaga mata hannu ta wuce, ko sauraronta ba ta yi ba. Gaban Murja ya sake mummunar bugawa, to me Asabe ke nufi ne? Haka zaman fargaba da tashin hankali ya ci gaba da wanzuwa ga Murja kafin a rufe sati ta fice a hayyacinta. Duk iya yadda ta so gayyato nutsuwa ta kasa, musamman idan ta tuno cewa rai fa guda ɗaya ne, haka ma mutuwar, ita kuwa wani irin bala'i take gamuwa da shi a rayuwa. Sai a lokacin ta ji kukan nadama da na dana sani da kaico ya zo mata. Ko shakka ba ta yi, haƙƙi ne ke bibiyarta, kuma haƙƙin kuwa ba illa na Kabir da ummanta da ta shuka musu rashin arziki ta fito duniya. A zatonta za ta je ta gabatar da rayuwa irin wadda ta zaɓa wa kanta, ashe ta yi kuskure tunda ta fito ba ta yi aure na jin daɗi ba. A rushe da kuka cikin da na sani, ashe haka auren kuɗin yake? Ita ta ɗauka duk duniya masu kuɗi irin Kabir ne, mai kuɗi, mai hali, mai haƙuri da alkhairi, ba tare da gori ko waiwaye ba. Ta dafe kai da hannaye biyu. Ta tuno irin rashin mutuncin da ta fara shukawa Kabir daga lokacin da ƙaddara ta fara faɗo masa. Sai ga Murja a yanzu ta zama wata mai ibada har da carbi, tana kuka shaɓe-shaɓe da roƙon Allah ya kuɓutar da ita. Abu ɗaya ya sanya Alhaji Jibril bai gano halin da Murja ke ciki ba, saboda cikin jikinta duk a zatonsa shine yake wahalar da ita da ramar da ita. Wata rana Alhaji na ɗakin ƙasa don ya ce mata a can zai kwana. Tun yamma ya sauka.
Dama ko da ma sun kwanan babu abin da yake mata kamar yadda Asabe ta faɗa. Rabon da ya kusance ta tun suna Lagos aƙalla an doshi sati 3 kenan. Lokacin bai fi ƙarfe 6 na yamma ba. Ya sauka sai ta ga ya fice waje ba kamar yadda ya saba ba, wato shiga ɗakinsa na tsafi. Sai kawai Murja ta fito daga ɗakinta ta zagaya baya ta yadda za ta rinƙa hango waje da kuma cikin gidan. Can tana tsaye sai ta ga sun shigo da wata yarinya ba ta fi shekara 11 ba. Da faranti a kanta da alama talla take, amma ba ta gane abin da ake siyarwa ba. Tana biye da Alhajin suka shigo, sai ta ga wasu ɗirka-ɗirkan mutane biyu sun fito, ba ta san a ina suka ɓoye ba. Alhaji Jibril ya ce, "Sauke mana duka, a biya ki kuɗinki." Yarinyar na ganin waɗannan mutane biyun tsoro sai ta fara kuka. Alhaji Jibril ya daka mata tsawa gami da sauke farantin kanta. Rami ne a gabansu. Kawai sai Alhaji ya tunkuɗe yarinyar ciki yana wasu surutai kawai suka mai da ƙasa suna rufewa. Murja ta buɗe baki za ta zabga ihu, ta yi saurin toshe bakinta, ta juya a guje tana gursheƙen kuka. Kawai ɗakin Asabe ta nufa wadda ke cin abinci, ta faɗa jikinta. Jikin Asabe na rawa take cewa, "Me ya faru Murja? Kike rufe baki kada a jiyo ki?" Ta kasa magana illa nuni da hannu, ilahirin jikinta na karkarwa. Asabe ta miƙe ta riƙe ta tana cewa, "Mu je sashenki, idan wani ya ganki a ɗakina mun shiga uku." Suka koma falo, da ƙyar Murja ta yi shiru tana ba ta labarin abin da idonta ya gani. Asabe ta jinjina kai ta ce, "Wannan ai ba sabon abu ba ne Murja, a gurinmu sun sha aikata haka ga 'yan talla." Murja na kuka take cewa, "Ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba Asabe, zan mai dare in gudu, gwara ko me ya same ni a waje." Asabe ta ce, "Ki gudu ta ina?" Murja ta ce, "Tsakar dare zan gudu idan masu gadi sun yi barci." Asabe ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba ki da hanyar guduwa a gidan nan Murja. Domin kuwa ko da a ce babu masu gadi, idan kika fito ba za ki taɓa ganin hanya ba, ko ina katanga za ki gani mai tsayin gaske, ko ki ringa ganin ƙungurmin daji da miyagun namun dawa za su hallaka ki. Na sha auna guduwa tun farkon zuwa na hannunsa amma ban samu nasara ba. Ƙarshe ma ya ce muddin na sake yunƙurin guduwa to ranar zai kashe ni. Tilas na dangana na zama 'yar gida." Murja ta ware ido ta ce, "To Asabe, garin yaya kika faɗo hannunsa?" Asabe ta ce, "Garin tsautsayi, ni 'yar garin Jos ce. Na kasance mai rainiya da ke aiki a gidajen masu kuɗi. Da yake a hannun wan mahaifina na taso. Na yi aurarraki da yawa, ina fitowa ban taɓa haihuwa ba. Da na ga auren yaƙi shine na fara aiki. Ƙarshe na samu aikin wanke-wanke. A nan Alhaji Jibril ke zuwa muka haɗu, yake cewa da zan amince sai na je gidansa. Matarsa na neman dattijuwa mai aiki. Ya lura ina da kazar-kazar. Na ce babu matsala, a take ya ɗauke ni muka je gida. Na sanar da kawu, ya ce a Lagos yake da iyalinsa. Kawu ya amince, na shirya jibi za mu tafi har da yayana domin ya ga gidan da zan yi aiki. Ai kuwa haka aka yi, da ranar ta zo muka tafi da wani yayanmu Idris muka je Lagos. Muka tarar da matarsa Hindatu. Kwanan Idris ɗaya ya tafi, na ci gaba da aikina. Sati na guda Hindatu ta fara ciwo, tana zubar da jini, a daren ta rasu, wanda a lokacin ban san dalilin mutuwarta ba. Na ɗauka da gaske barin ta yi. Bayan mutuwarta da kwana 3 Alhaji ya ɗauke ni ya kai ni ɗakin tsafi. A ranar ba fitsari ba har kashi sai da na yi a zaune na rinƙa kuka kamar zan mutu. Sai dodo ya nuna jinina bai masa ba, saboda haka Alhaji ya ce dole in zauna in zama mai aikinsa. A ɗakina na ɗau wayata domin in buga gida, na neme ta na rasa. Haka na yi ta zama tun ina tunanin ‘yan uwana za su zo su neme ni har na fidda rai. A ƙarshe yake gaya min Idris ko zai zo sau 100 ba zai taɓa ganin gidan ba. Yau shekara 2.5 kenan ina zaune da shi. Murja ta ji tausayin Asabe matuƙa. Asabe ta dafo ta ta ce, "Saboda haka ba ki da wata matsera a gidan nan, ki dai ci gaba da addu'a, ni kuma ina nan ina nemo mafita da zan kuɓutar da ke daga gidan nan." Murja ta ce, "Ke fa ba kya son kuɓuta ko da ba za a kashe ki ba? Ai haɗari ne zama da irin waɗannan tsinannun." Asabe ta ce, "Ina son guduwa sai dai babu hali. Tun farko Alhaji ya shayar da ni abubuwansu na tsafi, saboda haka ba zan iya guduwa ba. Ko da na samu damar hakan sai dai Allah ya kuɓutar da ni."
Murja ta ji tausayinsu duka ya rufe ta, sai faman jijjiga take, ɗakin na juyawa da ita, ta riga ta gama saddakawa, da wahala ta kuɓuta. Haka Murja ta ci gaba da cuta, kullum ba ta da lafiya, duk ta fige ta lalace, idanu a waje, kwata-kwata ba ta iya cikakken bacci a dare, idan ma ta yi za ta yi mafarki mara daɗi. Hatta Alhaji Jibril abin ya dame shi don zatonsa ciki ke ba ta wahala, ko da yake da cikin ma shi dai muradinsa ciki ya cika wata 3 ya yi komai a gama. Asabe sam ba ta shiga shirgin Murja, musamman idan Alhajin yana nan, sai dai ta yi aikinta ta ƙara gaba, tunda ba ita ce ke girki ba, kuku ne. Batun Amiru kuma, yaron Alhaji da suka taho daga Lagos, daga Murja har Asabe ba su kuma ganinsa ba. Asabe ta ce ta fi zaton shi ma an bi ta kansa ne, amma da Murja ta tambaye shi cewa yayi ya tura shi wani aiki ne a Plateau. Sai bata sake tambaya ba, kullum sai ta yi kuka mai yawan gaske. Wani abin damuwa kuma, ga baki ɗaya sabis ɗin wayanta ya ɗauke, kullum ba network balle ta kira su Safina, duk da Asabe ta yi mata gargaɗi. Shi ma da ta tambayi Alhaji cewa ya yi, ai gidan haka yake, sam babu sabis, ta yi haƙuri, yana nan yana shiri zai kai ta ta ga gida. Ita dai ba ta da cewa don kwata-kwata ba ta ko ƙaunar ganinsa, musamman ganin rashin imanin da ya aiwatar a kan idonta a kan yarinyar da ba ta fi shekara 11 ba, ya binne ta da ranta. Ranar ta yi kuka kamar ruwan idonta zai tsiyaye. Tsanarsa ta sake mamaye ruhinta. Babu shakka kwaɗayi ne ita ma ya jefo ta. A ranar don dai bai kwana a ɗakinta ba, da sai ya gano wani abu. Da zarar ta tuno lokacin da ya hankaɗa yarinyar a rami mai zurfi, sai ta ji kanta ya sara, ko abinci baya shiga cikinta sai Asabe ta matsanta mata. Wanda ya san Murja a baya yanzu ba lallai ya shaida ta ba. Ranar da abin ya ishe ta, ta je ɗakin Asabe tana kuka tana roƙon ta taimaka mata. Muna haka Asabe har sai wa'adin ya cika, don Allah ki taimaka min. Asabe ta yi shiru sai zuwa can ta ce, ki samu nutsuwa, akwai abin da nake shiryawa kuma nake jira, ina fatan ya tabbata kafin komai ya faru. Saboda haka ki saka ido, sannan kada ki sake shigowa ɗakina don akwai matsala, ni zan rinƙa shigowa da kaina. Babu yadda Murja ta iya, dole ta miƙe ta fice tana rangaji. Ji take kamar zuciyarta za ta yi bindiga. Ashe haka bala'i ke rufo wa mutum rana tsaka, lallai ita kam tana cikin tsaka mai wuya. Aka ɗauki wajen sati da maganar su bata ji komai daga Asabe ba. Ko ta shigo sashinta gyara kawai take ta fice, uffan ba ta ce mata. Ko da kuwa su kaɗai ne, kuma a lissafin Murja cikinta ya shiga wata na 3. Wata ranar Lahadi da tsakar dare, Murja na ɗaki tana kwance, idonta na kallon silin ɗakin. Ta gama sallamawa da ci gaba da rayuwa, lallai ajalinta a hannun Alhaji Jibril yake. Sai ta ji ana buga ƙofa a hankali, ta zabura ta miƙe a tsorace, ta kasa kunne ta ji bugun ake yi. Cikin sanda ta fito jikinta na karkarwa, sai ta ji muryar Asabe na cewa, buɗe Murja, ni ce. Ta sauri ta buɗe tana kallon Asabe, ta dube ta ta ce, taho mu je, amma ki kula banda waiwaye, sannan ki riƙe hannuna ki rintsa idonki don gudun kada ki ga wani abin tsoron. Jikin Murja na rawa ta ce, to Asabe. Haka daga ita sai doguwar riga da ƙaramin mayafi ta zura takalmi ta bi bayanta, suka sauka daga benen a hankali, suka bi wata doguwar katanga suna ta tafiya, idon Murja a rufe amma ko ina na jikinta rawa yake yi. Sun yi tafiya mai ɗan yawa ta ji sun tsaya, Asabe ta ce, buɗe idonki. Murja ta buɗe tana kallon wajen. Asabe ta ce, yau ranar ganawa da dodo ce, wadda ke nuni da cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci za a miƙa ki. Dukkaninsu sun hallara a can. Shi yasa na samu damar fitowa da ke ba tare da kowa ya gamu ba. Kin ga wannan katangar? Murja ta bi doguwar katangar da kallo a tsorace. Ita ce kaɗai hanyar da za ki iya guduwa daga gidan nan, amma tana da tsayi, za ki iya dirƙa kuwa? Murja ta gyaɗa kai da sauri. Zan iya Asabe, zan iya wallahi, kawai ta yadda zan hau nake tunani. Asabe ta ce, akwai tsanin da na tanada, shi za ki taka, amma tsawonsa ba zai ƙarasa ba, sai dai ki yi dabaru ki ƙarasa hayewa. Daga nan sai ki san ta yadda za ki faɗa. Allah ya baki sa'a. Asabe ta ƙarasa ta janyo tsanin ta jingina da katangar ta ce, maza sami nutsuwa ki hau.
Murja ta rungume Asabe, "Na gode Asabe, Allah ya saka miki da alheri." Asabe ta ce, "Ba mu da lokaci, maza hau, ina sake tunasar da ke banda waiwaye, ko da kin fice ki yi ta kanki kawai." Haka ta hau tsanin duk da rawa da jikinta ke yi. Da ƙyar ta gama da tsanin, ta samu wani ɓuli ta kama tana hawa kamar za ta faɗo. Allah ya taimake ta har ta kamo ƙarshen katangar. Ta leƙa bata hango ƙasan ba saboda nisa da gudun dare. Haka ta rantsa ido kawai ta faɗa, ji kake tim ta faɗa ƙasa. Cikin rashin sa'a ta faɗa a kan hannunta na dama. A take ya ce ƙal, alamun ya ɓalle. Ta saki wata gigitacciyar ƙara duk da daujewar da ta yi bata ji ba. Illa hannun da a take ya hau wani azababben raɗaɗi. Amma a haka ta miƙe ta fara wani irin gudu a cikin duhun daren babu maganar tsoro. Lallai ne da ake cewa in ka ga ke gudu sa gudu ne bai zo ba. Ga azabar da hannunta ke mata, ga ciwukan jikinta, amma a hakan take tikar gudu. Fatanta ta fice daga nahiyar gurin gaba ɗaya. Allah sarki, sai ta tuno min jarumi Imhal lokacin da yake gudu daga kurkukun rijiya gaba dubu. Allah sarki, jarumi Imhal, shi ta tuno min. Ko da ta fita babban titi bata saurara ba, babu wasu jama'a sosai kasancewar dare ya fara, motoci ma sai tsilli-tsilli. Ita dai bata san iya adadin lokacin da ta shafe tana gudu ba, sai da kafafuwanta suka sare ta kife a gefen titi tana haki da kuka saboda matsanancin ciwon da hannunta ke mata. Tana ɗagawa motoci hannu, babu wanda ya saurare ta. Ta kai aƙalla minti wajen 20 sannan wata bus ta zo wucewa, cikin sa'a kuma ta tsaya da ƙyar ta iya miƙewa tana faɗin, "Kano, Kano, don Allah ku taimake ni." Direba ya ce, "Shiga mu je." Wani fito da sauri ya buɗe mata, ta faɗa a jikace. Wasu da ke cikin motar suka fara maganganu, wani na cewa, "Mu da za mu je Jos me kuma ya kai ku ɗaukar na Kano?" Ɗaya mutumin da ya buɗe Murja ya ce, "Kai dai ba ka hau mota ba, to ka zuba ido ka gani mana." Wata mata ce ta ce, "Ni ma na sami ‘yar uwa, don Kano zan je ni da ɗana." Murja ta kifa kai da kujerar, ita kaɗai ta san bala'in da ƙwaƙwalwarta ke karɓa. Gudu kawai direba ke zabgawa babu ƙaƙƙautawa. An yi tafiya ta wajen awa ɗaya kawai ta ji an taka birki a tsakiyar titi, ga gurin daji ne. Sai duk mutanen suka fara tambayar lafiya. A take mutumin ya buga musu tsawa, ya buɗe motar yana cewa, "Oya, kowa ya fito." Direba ma ya fito, sai gashi ya zaro bindiga a ƙugunsa yana kallon su ido a buɗe yana cewa, "Kowa ya fito da abin da ke aljihunsa ko mu hallaka shi." Za su fara ihu, ya yi harbi sama, kowa ya natsu. Ashe duk 'yan fashi ne, su biyar ne fasinja, kuma su shida ne har da Murja. Suka sa duk suka yi rubda ciki, suka fara caji su. Mazan biyu ne an sami kuɗi a jikinsu da jakarsu, matan nan ma an samu sai dai babu yawa. Don haka suka fara jibgar su saboda fushin ba su sami wani abin arziki ba. Murja kuwa ko kuɗin mota babu a tare da ita, balle su sami wani abin. Kuka take tana nuna musu halin da hannunta ke ciki. Direba ya ce, "Wannan tun da ba ta da kuɗi, za mu karɓi abin kuɗi a hannunta." Kafin ta yi wani yunƙuri suka kifar da ita su huɗu sai da suka yi mata fyaɗe. Ga karaya a hannu tun tana kuka da roƙonsu ƙarshe sai ta suma, amma a hakan sai da kowa ya biya buƙatarsa. Suka bar ta kwance cikin jini suka hau mota suka juya da gudu. Wannan mata da ɗanta namiji suka yi kan Murja. Ba ta numfashi, matar ta fashe da kuka tana cewa sun kashe ta. Suna cikin haka Allah ya aiko musu da wasu masu motar haya, amma ba su yi gaggawar shiga ba. Sai da suka tabbatar da cewa motar hayar ce suka bayyana musu abin da ya faru. Direba ya ce su shiga amma ba Kano zai je ba. Haka aka rinka juye da su har sai da Allah ya kawo su garin Kano. Murja dai bata farfaɗo ba har aka iso matar da ɗanta suka wuce da ita asibiti don su bayar da gawarta a yi cigiyar 'yan uwanta. Likitan ya karɓe ta ya tabbatar musu tana da rai, ai kuwa cikin awa guda da ya bata taimako ta farfaɗo tana surute kamar mahaukaciya. Sai da ya mata allura sannan aka samu aka gyara karayar hannunta saboda masifar azaba sai da ta farfaɗo ta cika asibiti da ihu, maza ne suka riƙe ta har aka gama gyaran ta sake sumewa. Bayan ta yi ɓarin cikin da ke jikinta, ita dai wannan mata da wannan saurayi suka nufi inda za su, suka sanar da likitan idan ta dawo hayyacinta sai ta faɗi inda 'yan uwanta suke. Da yake likita ne mai tausayi ya ce Babu matsala. To Munir ya ɗauki Kabir a babur ɗinsa. A washe garin abin ya faru, sun je gurin wani malami akan ya taimaka wa Kabir. Shi kansa malamin ya tausayawa halin da Kabir ke ciki. A take ya yi rubutu har kala biyu ya bashi, ya kuma bashi addu'o'in da zai riƙe ya dage a kansu, tare da alƙawarin shi ma zai taya shi da addu'a, musamman a kan satar a daidaita sahunsa, idan har akwai rabo to za a ganta. Suka yi godiya mai tarin yawa. Munir ya bashi sadaka, suka taso, ya kawo shi gida, suka yi sallama. Kabir na ta masa godiya, ya shigo ya tarar da Sumayya suna zaune ita da Umma, wadda ta yi waya ita ma ta bazama hankalinta a tashe. Tana ganin shigowar Kabir hawaye suka dawo. Umma kallonsa take cike da tausayi da wata irin ƙauna cikin ranta, tana tuno Kabir a baya. Ta kalli yadda ya koma a yanzu, ya yi baƙi ya rame. Kaya har sun fara yi masa yawa. Babu dai ta gama bayyana a gare shi. Ta kalli kyakkyawar ɗiyarta ita ma wadda duk ta fige sai tartsatsen ciki a gaba. Hakika idan Ubangiji ya hukunto abu akan bawansa, sai dai a yi haƙuri, a yi addu'a, amma ba wanda ya isa ya yaye wa bawa. Ya saki fara'a wadda kana gani ka san ƙarfin hali ne, ya zauna suka gaisa. Umma na goge ido ta shiga ta yi masa jaje, ta ba shi haƙuri, ta rufe shi da nasiha har shi ma ya ji kamar ya yi kukan. Ƙarshe ya tashi ya wuce ɗaki. Umma da Sumayya na sharar hawaye sai mace sannan ta koma gida ranta a jagule. Halin da Kabir ke ciki na matuƙar ɗaga wa Umma hankali, ji take kamar ita ce ta kawo shi duniya. To ita ma Sumayya duk da fama da take da kanta, ta yi iyaka ƙoƙarinta don ganin ta samarwa da mijinta nutsuwa. Abin da ke faranta wa Kabir rai kenan, yake kuma gode wa Allah da ya azurta shi da salihar mata ta gari irin Sumayya. Kwana 11 tsakani Allah ya sauƙi Sumayya a daren Juma'a, kuma Allah ya kawo abin da sauƙi don Sumayya mai dauriya ce, tun safe take ta abu ɗaya har dare, ko Kabir ɗin bata faɗa ba. Sai da kansa ya fahimta, yayyayi akan su tafi asibiti, fafur ta ƙi, don kuwa ta san cewa ba su da wani abu na zuwa asibiti, shi yasa tuntuni ta dage da gaya wa Allah ya kawo mata ɗauki ya sauke ta lafiya ba tare da sun je asibiti ba. Da tsakar dare ciwo ya ta'azzara, a rikice Kabir ya je ya buga wa Hajiya ƙofa. Ta biyo shi. Cikin ikon Allah Hajiya na shigowa ta ji kukan jariri, ta ƙarasa da gudu, dama tana aje da komai. Ita ce ta karɓi haihuwa, ta gyara komai, an sami ɗiya mace kyakkyawa tubarkalla. Mai jego ma tun da ta sauka sai ga ta ƙalau. Kabir na falo yana ta safa da marwa, ya rasa inda zai tsoma ransa don farin ciki kamar ba a taɓa yi masa haihuwa ba. Tun da Hajiya ta leƙo ta gaya masa an sami ‘ya mace, a ransa ya ce Kairat ta dawo. Bata bar shi ya shiga ɗakin ba sai da ta gyara komai, sannan ta ba shi yarinya ta shiga da Sumayya banɗaki don yi mata wanka. Kafin safiya mai jego da bebi sun fito ras, hatta Hajiya Atine sai da safe ta ji haihuwa, ko kusa ba ta yi murna ba balle ta leƙo, sai ma habaicin wai saboda an tsane ta tana naƙudar ba a sanar da ita ba. To ga Hajiya nan ta yi musu tsiyar da za ta yi musu, har da yi wa Hajiya Aisha gori wai gwanda ita dai tana haihuwa kuma tana da ‘ya'ya, babu dai wanda ya tanka mata. A ranar ‘yan uwa da abokan arziki sun cika gida, su Antina Imani a gaba-gaba, sai Munir da ya zo da matarsa Maryam. Abdulaziz ma yayan Sumayya ya zo da matarsa, kuma ‘yan uwa sun yi musu ƙoƙari sosai. A daren Kabir ya yi wa yarinya huɗuba da sunan Hajiya Umma, mahaifiyar Sumayya, amma ya ce Kairat za a rinƙa kiranta. Kowa ya farin ciki musamman Umma da Najib. An yi taron suna, ‘yan uwa sun yi kara don Kabir bai kashe ko ƙwandalarsa ba, amma Allah ya kawo masa tallafinsa, kuma babu laifi bebi ta samu kaya. Haka ita ma mai jegon, hatta Khalid murna yake cike da ita daga nan bebin da aka haifo masa, ji da ita yake sosai. Haka rayuwar ta ci gaba da garawa. Kabir dai na zaune a gida babu abin yi. Ba inda yake zuwa sai ko ƙofar gida ko gurin Munir su yi hira idan bai je ofis ba ko idan ya dawo. Gidan Alhaji Aƙilu kuwa Hajiya Asiya na cikin damuwa da baƙin cikin ɓatan a daidaita sahun Kabiru, domin ta yi ta bugo masa waya amma shiru babu labari. Shi ne ma ya ce ta kwantar da hankalinta, addu'a za ta tsananta da yi, Allah ya kawo ɗauki a gare su su duka, ya baiwa Alhaji lafiya. Lokacin da aka yi haihuwa ya buga mata ya sanar da ita, ta yi murna ƙwarai, kuma ranar suna ma ta dawo. Ko da ta gaya wa Alhajin cewa yi Babu abin da ya dame shi da wannan macucin yaron. Ita ta yi buga-bugar abin da za ta samu ta kawo musu don ba ta da shi. Azzalumin ƙanin mijinta kuma Alhaji Biliya, tun da ya yo musu aiken kayan abinci da 'yan kuɗi ƙalilan, bayan kuma ya ci mutuncinta, ba ta sake sanya shi a idonta ba, kuma ba ta ƙara zuwa gidansa ba. Ta ci gaba da kai ƙararsa gurin Ubangiji ya saka musu da gaggawa. Riguna biyu ta samu ta kai wa Sumayya. Kabir har da faɗa ya yi yana matuƙar tausayawa baiwar Allah bisa ga halin da ta sami kanta a ciki. Bayan jin daɗi da ta yi sabo da shi tsawon lokaci. Wata yayar Hajiya Asiya ce daga Maraɗi ta Nijar ta kawo mata ziyara. Tsawon lokaci ba ta samu ta ziyarce ta ba sakamakon cuta da ta yi ta fama da ita tsawon lokaci, sai dai suna waya. Ita kanta Hajiya Asiya so take ta je, sai ita ma iftila'in ciwo ya sami mijinta, ga kuma halin rashin da suke ciki. Hajiya ta yi matuƙar farin ciki da zuwan Hajiya Fatima. Bayan sun gaisa a falo da Alhaji Aƙilu, ta jajanta ƙwarai, tana bin sa da kallon tausayi. Ta ga gidan gaba ɗaya ya sauya mata. Duk yadda ‘yar uwar tata take bata labarin halin da suke ciki, bata gaskata ba sai da ta zo, har ƙwalla sai da ta zubar. A saninta duk wani arzikin duniya suna cikinsa, amma a yanzu su ne a irin wannan rayuwar, ga kuma ciwo. Hatta ita kanta Hajiya Asiyar ta sauya kamar ba ita ba. Sai da daddare bayan sun je ɗaki sun kwanta, shi kuma yaronta da suka zo tare Zaharaddin na ɗakin baƙi da ke harabar gidan. Hajiya Fatima ta dubi Hajiya Asiya ido fal da ƙwalla ta ce, "Ban taɓa zaton halin da kuke ciki ya kai haka ba. Ta yaya hakan ta faru? Ina arzikin Alhaji yake? Na ga gida ya yi baƙi ƙirin, babu ci ma mai kyau, ga Alhaji a cikin ciwo." Cikin kuka Hajiya Asiya ta warwarewa yayarta komai da ya faru har zuwa yanzu. Hajiya Fatima ta yi shiru zuwa can ta numfasa ta ce, "Amma Asiya, me yasa baki sanar da ni wannan al'amari ba tun farkon faruwarsa? Ba mu da uwa sai uba wanda ya yi nesa da mu a halin yanzu." Hajiya Asiya ta goge ƙwallar da ta cika mata idanu ta ce, "Ba haka ba ne Hajiya, na yi duba da halin da kike ciki ne na rashin lafiya tsawon lokaci, amma ki yi haƙuri." Hajiya Fatima ta sake jin numfashi ta ce, "Duk wanda ya ji labarin nan zai tabbatarwa da kansa cewa aikin asiri ne aka yi wa Alhaji Aƙilu. Wani mataki kuka ɗauka a lokacin na addu'a?" Hajiya Asiya ta ce, "Tun da muka fita har waje muka dawo babu nasara, na san cewa abin ya fi ƙarfin asibiti. Sai muka dukufa ana addu'a, malamai kala-kala sun zo amma babu nasara, har abin da ke hannunmu ya ƙare. Ya zamana Alhaji Biliya ya riƙe komai, ya daina yi mana komai, ko zuwa duba shi baya yi. Sai na zuba wa sarautar Allah ido, ina addu'a a koda yaushe, duk dare bana barci isasshe. Insha Allahu ƙarshen matsalar ya zo. Babu wanda ya cancanta a jewa da matsalar Alhaji illa Malam Abdullahi Mai Rauhanai. Wani bawan Allah ne a ƙasarmu ta Nijar. Shi ne sillar warakata daga mugun ciwon da na gamu da shi sakamakon sihirin da kishiyata ta yi min. Saboda haka gare shi za mu je gobe, ya kamata in yi shiri in koma in roƙe shi ya biyo ni mu zo gidan ya yi aikin taimakon." Hajiya Asiya ta saki fara'a tana cewa, "Allah ya saka Hajiya, amma kina ganin zai zo?" Ta ce, "Ƙwarai, insha Allahu zai zo, mutum ne mai taimako da sauƙin hali, yana taimakawa a ko'ina ne, musamman idan ya duba ya ga harkar da zalunci a cikinta. Jirgi zan bi kawai na je na ɗauko shi. Amma Hajiya, na sanar da ke cewa ba mu da komai, sai dai in gurin Biliya zan koma ko zai bayar." Hajiya ta ce, "Rabu da shi, ƙarshensa ya zo, insha Allahu zan yi komai da aljihuna." Sai Hajiya Asiya ta rasa bakin magana. Kusan raba dare suka yi suna hira sannan suka kwanta. Washe gari kuwa da wurwuri Hajiya Fatima ta yi shiri, domin tun ajiya ta buga wa Alhaji Bulama abokin mijinta da ke nan Kano, ta ce tana son tiket. 10 safe ta yi sallama da Hajiya Asiya ta wuce. Jirgin 11 ta samu, don haka ta sauka da wuri. Bata wuce gidanta ba, gidan Malam Abdullahi Mai Rauhanai ta wuce. Ta yi matuƙar sa'a baya tare da kowa. Tana hawaye ta bayyana masa abin da ke tafe da ita. Ya janjana al'amarin sannan ya ɓata lokaci yana binciken da zai yi. Daga bisani ya dubi Hajiya Fatima yana girgiza kai cikin tausayawa ya ce, "Hakika sammu aka yi wa wannan bawan Allah aka binne a gidansa a ƙofar gidan, kuma an haɗa da aljini, ƙafafunsa za su shanye, kuma makarin abin sai an tone abin da aka binne sannan zai sami lafiya. Ai idan zai faɗa muku baya jin ciwon komai a ƙafar, illa ba za ta taɓa amfanuwa ba.
Hajiya Fatima ta ce, ƙwarai kuwa, matarsa ta ce ba ta masa ciwon komai. Ya ci gaba da cewa, sannan ya sake asirce shi ta yadda zai rinƙa sonsa da bin umarninsa tare da gudun ɓacin ransa, saboda ya sami damar da zai cutar da shi. Hajiya Fatima ta gyaɗa kai da sauri. Waye ya masa hakan? Malam ya jingina da bango ya ce, ɗan uwansa ne ya yi masa, yanzu haka yana can yana wadaƙa a cikin dukiyarsa, amma na yi alƙawarin zan warware komai da izinin Ubangiji. Allah ya ba mu sa'a. Hajiya Fatima ta ce, amin malam, na gode, Allah ya saka da alheri. Ya ce, babu komai, yaushe za mu yi tafiyar? Ta ce, idan zai yiwu gobe nake so. Malam ya ce, babu matsala, Allah ya nuna mana. Daga nan ta dire masa sadaka kuɗi masu yawa, suka yi salama don ta san ko ta tambaye shi ba zai taɓa faɗin abin da za a ba shi ba. Gidanta ta wuce da niyyar gobe za su koma Kano. Ita don ra'ayinta ma su koma a yau, to amma ba zai yiwu ta matsanta masa tafiya yau ba tunda bata san uzurinsa ba. Da dare ta bayyana wa mai gidanta abin da ke faruwa da abin da ya dawo da ita. Ya goya mata baya ya kuma taimaka mata da kuɗaɗe kuma ta yi godiya. Sun sauka a garin Kano. Ana ta kiran sallar azahar. Ita da Malam Abdullahi daga shi sai wani buzunsa sai zabgegen carbinsa mai dubu suna shigowa sallah suka fara yi. Kafin nan suka yi masa iso katon falon gidan inda Alhaji Aqilu ke kwance. Hajiya Asiya ta taimaka masa ya tashi zaune, ta sanya masa matashi ya jingina, ya dubi Malam Abdullahi ya ce, Malam, da ma ba a taso ka ba, wannan ciwo nawa an rasa maganinsa, wataƙila har na mutu a haka a zaune zan yi rayuwata. Malam Abdullahi mai rauhanai ya yi murmushi ce, da izinin Ubangiji za ka tashi ka taka da ƙafarka, asiri aka yi maka kuma an sanar da ni a inda aka binne shi a ƙofar gidanka ne, kuma a yanzu zan tone shi. Daga Hajiya Asiya har Alhaji Aqilu suka yi saurin kallonsa ido a buɗe. Ya gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, kuma duk maganin da za a yi ba za ka sami lafiya ba har sai an tono abin da aka binne. Wane ne ya aikata hakan a gare shi, Malam? Hajiya Asiya ta tambaye shi a ƙagauce. Shi ma Alhaji Aqilun ya ɗora da cewa, Malam, wane ne ya min wannan zaluncin? Malam ya ce, ku saurara, mu aiwatar da aikinmu, duk zan yi muku bayani. Sai miƙe ce, ku zo mu je. Duk suka biyo shi har bakin gate ɗin gidan, inda aka bashi wani ƙarfe, ya tsugunna ya fara haƙawa. Ai kuwa sai gashi ya tuno wata ƙatuwar laya da aka rufa ta da baƙar fata, kuma fatar ma a baibai aka ɗinka ta. Ya yi bismillah ya sa hannu ya ɗauko ta. Gabaki ɗaya suka zuba masa ido suna kallon ikon Allah, musamman Hajiya Asiya. Malam Abdullahi mai rauhanai ya ce, wannan ita ce tagon da aka binne wanda bayan Allah da nake tare da su suka sanar da ni, ku kawo min ashana. Da gudu ta juya ta ɗauko ta kawo, a take ya ƙone ta. A nan gurin ya tashi ya ce, mu koma ciki. Suka koma, abin mamaki da al'ajabi. A zaune suka tarar da Alhaji Aqilu ya haɗa gumi, sai kalle-kalle yake yana zara ido, gabaki ɗaya suka yi kansa. Hajiya Asiya ta riƙo shi tana cewa, Alhaji, me yake faruwa? Malam ya ce, saurara Hajiya, zauna tukun. Duka suka zauna. Alhaji Aqilu ya ce, kawai ina kwance na ga wani hayaƙi na fita a jikina, na kasa motsa ko ɗan yatsa na. Can kuma sai na ji wani ƙarfi ya zo min, shine na tashi zaune, kuma na ji ƙafata ta saki daga riƙewar da ta yi. Malam ya ce, alhamdulillahi, aljanan da aka haɗa ka da shi ya riƙe ma ƙafar ya fice sakamakon tona abin da aka binne a yanzu, sai ka jarraba tashi. Hajiya Asiya ta miƙe za ta taimaka masa, ya ce, a'a Hajiya, ai zan iya tashi da kaina. Ga tsananin mamakin su sai ga Alhaji a tsaye daram da ƙafarsa yana takawa. Ai sai Hajiya Asiya ta fashe da kukan farin ciki. Alhaji ma zubewa yi, ya ɗaga hannaye sama yana wa Allah kirari da godiya, sannan ya juyo yana cewa, na gode malam, Allah ya saka da alheri, faɗi duk abin da kake so zan biya ka, amma kafin nan don Allah ka sanar da ni wanda ya min wannan mugun asirin. Malam Abdullahi ya ce, zan sanar da kai amma ba yanzu ba, har yanzu akwai saura domin jikinka akwai sammu, sai mun fara warware shi tukunna. Ya ce, to malam, na gode, Allah ya yi sakayya. Hajiya Asiya ma ta zuba masa godiya kawai take cikin al'ajabin wannan bawan Allah. Hajiya Fatima ce kawai ba ta yi mamaki ba domin ita ta san wane ne Malam Abdullahi mai rauhanai. Ranar komai Alhaji Aqilu shine ya yi da kansa, hatta da wanka da ruwan rubutun da malam ya bashi da turare na hayaƙi zuwa na sha, ya sa an nemo masa mahaɗan tsohuwar tsamiya, man habba da zaitun, zamzam da zuma.
Ya rubutu, ya haɗa komai, ya jiƙa na dafawa aka dafa, ya yi amfani da su, aka ba shi ɗaki na musamman. Sannan cinsa da shansa ana kula da shi domin ya ce ba zai koma ba sai ya ga komai ya daidaita. Har ɗaki Hajiya Asiya ta biyo shi ta ce, "Malam, me yasa baka sanar da shi wanda ya aikata masa haka ba?" Ya girgiza kai ya ce, "Ai yanzu sanarwar ba za ta yi amfani ba domin akwai aikin da mutumin ya yi masa na sihiri. Matuƙar ba karyewa ya yi ba, ba zai taɓa yarda a kawo masa sukarsa ba. Ki bari dai mu gani, Allah ya taimake mu." To amin malam, Allah ya saka da alheri. Tun a kwana na biyu Hajiya ta fara fuskantar Alhaji ya dawo hayyacinsa, domin kuwa rana tsaka da daddare yake tambayar ta wai ina Kabir ne baya ganinsa. Mamaki da wani farin ciki suka ci karanta, ta ce, "Yana nan, ai ran nan ma ya zo kana barci, domin malam ya ce kada a ce masa komai akan duk abin da zai tambaya." Washe gari na ukun yake tambayar ta wai menene akan dukiyarsa ne? Lokacin da ya yi ciwon nan shi fa jinsa yake kamar wanda ya farka daga bacci. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Waye kuwa akan dukiyarka banda wanda ka zaɓa ka aminta ya riƙe ma irin Biliya ƙaninka?" Ya zabura yana kallonta yana maimaita Biliya. "Biliya fa kika ce Hajiya Asiya, Kabir dai zaki ce kika ce Biliya ko?" Sai ta miƙe kawai ta ce, "Ya kamata ka yi wanka ka fito don malam yana falo za ku yi magana." Sai ta miƙe ta fice domin ta kaucewa tambayar tasa. Ya daɗe a zaune a bakin gado yana aikin tunani, sannan ya miƙe ya shiga toilet don ya yi wanka. Bayan ya kammala ya same su a falo. Ya rusuna suka gaida malam, yana sake jaddada da godiyarsa cewa yake, "Hakika bani da abin da zan iya saka maka da shi malam, sai dai in yi addu'a. Ubangiji ya yi maka sakayya da mafificin alheri. Wallahi ji nake kamar wanda ya shekara yana bacci ko kuma wanda ya farka daga dogon suma. Kaina a yanzu ma duka a juye yake, komai ya canja min, hatta gidan nan ya sauya." Malam Abdullahi ya ce, "Ba na hankalinka sosai in yi maka bayani, halin da ka shiga ya fi ƙarfin a ce barci, sai dai a ce suma, don ma ba a mutuwa a dawo, da sai in ce mutuwa ka yi a yanzu ka dawo, ba don mun samu taimakon Allah ba, hakika da ba za ka ci gaba da rayuwa ga ka a raye, amma sai dai ido kawai, ka zama ɗan kallo akan komai sakamakon sihirin da aka banko maka na rashin tausayi da imani, kuma ɗan uwanka Bilyaminu shine ya je ya aikata maka haka, ya haɗa ka da cuta, sannan ya mantar da kai komai, kuma ya zamana babu mutum mai kima a idonka sai shi. Ya gama da kai, baka da wani katabus a kansa, sannan ya shiga tsakaninka da wani yaro wanda kake tsananin so ka yadda da shi." Hajiya Asiya ta yi carab ta ce, "Kabir ne wallahi, yaron arziki." Malam ya gyaɗa kai ya ce, "E, yaro ne na gari mai ƙaunar ka, ƙauna irin ta mahaifi ya sanya ka tsani yaron ka kore shi daga jikinka. Matarka ma Allah ya tsare ta da ita ma sai ka tsane ta. Duk shi ne silar shigarka cikin halin da ka sami kanka." Tuni gumi ya gama jiƙe Alhaji Aƙilu, jin abin yake kamar almara ko a mafarki. Duk shi ne ya aiwatar da wannan abubuwan. Biliya, abin da yake maimaitawa kenan. Hajiya Asiya ta dube shi ta ce, "Biliya fa shi ne yanzu a tsaye a cikin dukiyarka yana raya kansa da matarsa, ya bar mu cikin rashi da yunwa da rashin sutura." Sai ta fara hawaye. "Idan na je roƙonsa akan ba mu da abinci sai ya ci mutunci na, sannan zai ba mu kaɗan ya daina zuwa inda kake, babu ruwansa da halin da za mu shiga. Idan na kawo maka ƙara ka ce na fiye ƙorafi, Biliya ba zai cuce ka ba. Duk ran da Kabir ya zo gida da kuka zai fice daga gidan nan saboda irin wulaƙancin da kake masa. Gashi shi ma Biliya bai ƙyale shi ba. Ƙarshe Kabir a daidaita sahu ya koma yana yi, ita ma zuwansa na ƙarshe gidan nan ne, harabar gidan nan aka ɗauke ta." Alhaji Aƙilu ya zabura yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ni na aikata waɗannan abubuwa, ta yaya da hankalina zan danƙa wa Biliya amanar dukiyata, macucin mutum irinsa, kuma na kori yaron arziki mai gaskiya da amana?" Sai ya fara hawaye. "Ka cuce ni Biliya, ka cuce ni. Allah ya yi min sakayya, kuma daga yau ba za ka sake kwana da dukiyata a hannunka ba. Allah ya tona asirinka, macuci azzalumi. Allah ya isa tsakanina da kai." Sai zabura zai tashi, Hajiya ta riƙe shi ta ce, "Ina zuwa Alhaji?" Ya ce, Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.